بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardansa ya nuna muna wannan dare na ranar Litinin, wanda ya yi daidai da 27 ga watan Disamba, miladiya na 2021. Muka haɗe a zama na biyar wanda muke karanta risala amaliya ta Sayyidul Maraji a'lallahu maqamahu, ina nufin a Sayyid Sadiq a Shirazi idama ziluhu alwarif. Idan masu saurare ba su manta ba, wannan ya zama zama ne na biyar, kuma muna a cikin shinhiɗa na wannan babbar risala amaliya wadda take farida fi nau'iha. Mun zo inda Sayyidul Maraje Sadiq Shirazi ya dinga shimfiɗa akan wannan risala amaliya, inda yake magana akan Alƙur'ani, fada'il ɗin Alƙur'ani da garaɓasan da Allah ya subhanahu wata'ala ya zuba a cikin karanta Alƙur'ani, da abin da Allah ya tanadi ga wanda yake karanta Alƙur'ani, da abin da Allah ya tanadi ga wanda yake koyar da Alƙur'ani, domin ya zama cewa Sayyidul Maraje ya ƙarfafi muƙalladansa a wajen ihtimam da Alƙur'ani mai girma. Wannan shine sila wanda ya sa Sayyidul Maraje ya saki alƙalaminsa a shimfiɗar wannan risala amaliya, ya yi ruwan riwayoyi daga a'immatul atahar salamullahi alaihim, wa'anda za su sa mumini ya dawo ya ɗauki Alƙur'ani abokin tafiyansa. Karatun da ya gabata mun tsaya a inda Sayyidul Maraji'i ya ƙulla wani unwani mai taken Alƙur'ani shafi'un wa mushaffa'un. A yau da inayan Allah subhanahu wata'ala karatunmu zai tashi ne a ƙarƙashin unwanin Annabiyu wal Qur'an, ma'ana annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi da Alƙur'ani. Me koya annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya faɗawa sahabansa da al'ummansa jinsa game da wannan littafi mai girma. Riwaya na farko daga Maimun al-Qaddah an Abi Ja'far alaihi salam, daga Abi Ja'far alaihi salam fi hadisin, a cikin wani hadisi, ƙala yake cewa ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inni la'ajab Kaifa la ushib idza qara'tu alquran? Yace ina mamaki ƙaƙa ba zan yi hurhura ba idan na karanta alƙur'ani. Ma'ana tasirin da alƙur'ani ya yi wa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya sa har kan annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hurhura. Har a wani riwaya da annabi rahama yana cewa shayyabatni al-khud wa akhwatuha. A suratul Hud da ƴan uwan suratul Hud, a wayannan suroni alqur'ani sun sa kaina yayi hurhura. Wannan yana nuna tasirin da alqur'ani yayi wa annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An Ja'far bin Muhammad an abihi, an ji daga Ja'far ɗan Muhammad daga babansa, an amiril mu'minina alaihi salam, daga shugaban muminai Ali ɗan Abi Talib, amincin Allah ya tabbata a kansa, fi kalamin ɗawilin, a cikin wata magana mai tsawo wadda Imamu Ali ya yi, fi wasafil muttaqin, a cikin siffanta masu taƙwa. A Nahjul Balagha na Sharif Arradi ridwanullahi alaihi, Imam a wannan littafi ya zo da wani hutuba ta Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wadda a wannan hutuba Imamu Ali alaihi salam yana siffanta muttaqai. To daga cikin siffan masu taqwa sai ce fa amman lailu fasafuna aqdamahum, amma da daddare su masu taqwa cinanuwansu suna cikin sahu, sun daidaita sahuwansu, talina li ajza'il qur'an, suna masu karanta juz'i juz'i na alqur'ani, yurattilunahu tartilan, suna karanta shi daki daki, yahzanuna bihi anfusahum, da wannan karatun da suke karanta suna sa ransu a bakin ciki na abin da suka yi na kusakurai a rayuwansu. Wa yastasiruna bihi tahyiju ahzanihim, kuma da karanta alqur'ani suna motsatsar da bakin cikinsu, buka'an, suna masu kuka, ala zunubihim, akan zunubansu. Abinda Amirul Mu'minin Mahirul Mimbar ridwanullahi salamullahi alaihi yake cewa sifa ne na muminai suna haɗa cinanuwansu, ma'ana sukan yi sahu suna karanta juz a jaza ɗin alƙur'ani, suna karanta shi karantawa dake-dake, kuma suna yin baƙin, suna sa ransu suna damuwa da baƙin ciki na abin da suka aikata, kuma suna motsatsarwa da wannan alƙur'ani a hazanahum, baƙin cikinsu. Sai karanta alƙur'ani suke dinga sawar ɓacin ransu yana motsawa na sakacin da suka yi a cikin wani al'amari na addinin Allah. Suna masu kuka akan zunubansu. Wa waja'u kulumu jarahihim, kuma a wannan lokaci ne da mutaƙai suke jin ciwon kulum rauninsu. Wa iza marru bi ayatin fiha takhwif, idan wa'annan mu'mine suka shuɗa ga wata ayan alqur'ani fiha takhwif, a cikin wannan ayan akwai tsoratarwa, asaghu ilaiha, muminai ba wucewa suke yi ba. Imam ya ce sai su karkata su yi saurare zuwa ga wannan aya da masami a qulubihim, da majiya kunnuwa na zukatansu, wa absarihim, da basiransu, ganinsu. Faqasha'arat minha juluduhum, sai kaga jikinsu ko fatansu yana makyarkyata. Wa wajila qulubuhum, zukatan muminai a wannan lokaci zaga sun cika da tsoro. Fazanno, sai su tsammane ma anna sahila jahannam, Haniniyan jahannama, kukanta, wa zafiriha, da hargowanta, wa shahiquha, da ƙaranta, sai su dinga jinsa fi usuli adhanihim, a cikin asalin kunnuwansu. Sifan muminai lokacin suke karanta Alƙur'ani, ba kawai suna karatun shi ba ne irin karatun zube ban ƙwarya, la, suna karatunsa da tadabbur, suna masu buɗe zukatansu suna saurari Alƙur'ani, basiransu tana tadabbur, tana la'akari da ayoyin Alƙur'ani. Imam ya ce in suka zo ga ayan da ke da tsoratarwa, inda Allah ke alƙawalin narkon azaba, suna buɗe zukatansu saurari wannan aya, gannansu suna kallon wannan aya, sai jikunkunansu ko fatunsu su dinga makyarkyata. Wa wajila qulubuhum, sai zukatan muminai ta ji tsoro, har su dinga tsammanin hargagi da ƙaran jahannama fi usuli azanihim, yana a cikin asalin kunnuwansu. Sahil haniniya ne na doki, kamar yadda doki yake haniniya, haka wuta ke ruruwa, haka suke jin ruru kukan wuta a kunnuwansu tun a wannan rayuwar nasu, ba a rayuwar barzahu ba, ba a ranar kiyama ba, a'a, saboda sun narke a cikin tsoron Allah, har suna jin ƙara na wutan jahannama a cikin asalin kunnuwansu. Wa iza marru bi ayatin fiha tashwiq, idan suka shuɗa ga wata aya wadda a wannan aya akwai shauƙantarwa, ma'ana tana sa mumini ya shauƙin ni'imomin aljanna, rakanu ilaiha, sai muminai su karkata zuwa ga wannan aya, ba sa wucewa haka kawai, da tadabbur suke karanta Alƙur'ani, ɗama'an, dan tsammanin samun wannan ni'iman da Allah yake magana a wannan aya. Wata ɗalla'at anfusahum, rayukan sai ta yi linƙaya ilaiha, zuwa ga wannan ni'ima, shauƙan, saboda shauƙi. Wa zannu, hasu zata, annaha nasabu ayunihim, wannan ni'ima da Allah yake bayani Alƙur'ani ga ta a gaban idanunsu suna gani. Anan mahirul mimbar, haikalul qadasa, asadullahi al-ghalib, khaidarul karrar, yadullahi allazi fawqa aydihim, amirul mu'minin Ali alaihi salam ya kawo maganan yadda muminai suke, ko yadda Ƙur'ani yake tasiri ga muminai, suna karanta su a cikin dare da tadabburi, tare da neman tsari ga narkon azaban Allah, da kuma shauƙi da kwaɗayi ga ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yake wasafawa a cikin Alƙur'ani. Sayyidul Maraji Sadiq Shirazi a alallahu maqamahu ya ci gaba da cewa a shimfiɗan wannan risala amaliya, yana cewa wa an Abi Hamza as-Sammali, an ji daga Abi Hamza as-Sammali, an Abi Ja'far alaihi salam, daga Abi Ja'far alaihi salam qala qala amirul mu'minina alaihi salam, shugaban muminai amincin Allah ya tabbata a kansa ya ce, ala ukhbirukum bil faqihi haqqan, ba kwa so in ba ku labarin da haƙiƙanin masani, waye masani na haƙiƙa? Sai Imamu Ali alaihi salam, ƙofan ilimin annabin rahama, ya ce faƙihi, dukkanin faƙi wanda yake faƙihi na gaskiya shine mallam ya nasa min rahmatillah, wanda bai yanke wa mutane ƙauna daga rahamar Allah ba, don yawan zunubansu, don yawan kusakuransu, bai rufe musu ƙofan tuba ba, bai yanke musu ƙauna da cewa Allah zai musu rahama ba. Wanda a haka yana daga cikin masana na gaskiya. Walam yu'amminuhum min azabillah, masani na gaskiya shine wanda bai amintar da mutane daga azabar Allah ba.
Sun saba ma Allah, sun yi laifuka, sun yi kusakure, ya ce musu ku yi zaman ku, komi ba a yi. Wanda a haka, wanda bai yanke wa mutane ƙauna daga rahamar Allah, sannan kuma bai amintar da mutane daga azabar Allah, shine faqihi na gaskiya. Walam yu'ayyisuhum min rauhillah, bai yanke wa mutane ƙauna daga rahama, ni'ima, rahaman Allah ba. Walam yarkhas lahum fi ma'asillah. Faqihi na gaskiya shine wanda bai yi wa mutane rangwame ya gwada musu arha saba ma Allah ba. Walam yatruk alqur'ana ragabatan anhu ila ghairihi. Ba kuma faqihi na gaskiya shine wanda bai bar alqur'ani ba dan kwaɗayi ga abin da awwanin ƙur'ani. Sai Imam yake cewa: ala, ku saurara, la khaira fi ilmin laysa fihi tafahum, ba alkhairi ga ilimin da babu fahimta tare da shi. Ala, ku saurara, la khaira fi qira'atin laysa fiha tadabbur, babu alkhairi ga ƙira'an da babu tadabburi ga abin da kake karantawa. Ala, ku saurara, ye kuwa daga Amirul Muminin Ali ya ce: la khaira, ba alkhairi, fi ibadatin laysa fiha tafaqquh, babu alkhairi ga duk wata ibada wadda a cikin wannan ibada babu ilimi a ciki, babu fiqihu a cikinta, ba alkhairi ga wannan ibada. Ibada na da jahilci hadari ne babba babba. Wannan ya zama wajibi ne ga duk wanda yake ya kai mukallafi je in zai ibada ya nemi ilimin ibada ɗin nan, domin ba alkhairi ga bauta ma Allah babu me tafaqquh, ba fiqihu, ba ilimi a cikin bautan Allah din. Sirrin da yasa Sayyidul Maraji ya je da wannan riwaya shine maganan da Imamu Ali alayhi salam yake cewa bai bar alqur'ani ba dan kwaɗayin wani alqur'ani, da kuma faɗan cewa ba alkhairi a cikin karatun da babu tadabburi a cikinsa. Wannan shi da abin da muka karanta a cikin wannan riwaya ɗin. Daga nan Sayyidul Maraji a'lallahu maqamahu As-Sadiq Shirazi ya ƙulla unwani mai taken Ahlul Qur'ani wa fadlihim, mutanen Alƙur'ani da kuma fadalan mutanen Alƙur'ani. Yace ani Sukuni an Abi Abdullah qala. Wannan riwaya an yi ta daga Sukuni, daga baban Abdullah alaihi salam, ya ce ƙala Rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce na ahlul Qur'an fi a'la darajati min al-adamiyyin ma khala an-nabiyyin wal mursalin. Yace Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam yana ce, ya ce lalle ma'abota alqur'ani fi a'la, suna a bisa mafi ɗaukakan darajati min al'adamiyyin, suna daga cikin mafi ɗaukakan daraja daga 'yan adam. A cikin 'yan adam mafi ɗaukakan daraja su ne ahlul Qur'an, ma khalan nabiyyin wal mursalin, in aka toge annabawa da jekadodin Allah. Fala tastad'afu ahlul Qur'an, kada ku raunanar da ma'abota alqur'ani, huquqahum, haƙoƙinsu, kar ku gwada musu fin ƙarfi dan raunana ne. Fa inna lahum min Allahi al-aziz al-jabbar lamakanan, lalle su daga gun Allah al-aziz, wanda yake mabuwayi, al-jabbar, wanda yake mai tsananin mulki, lamakanin, suna da wani irin matsayi, saboda matsayin da suke da shi a gun Allah mabuwayi da kuraunar da ahlul Qur'an. Wannan duka yana nuna muna Maqamat na ahlul Qur'an. Daga maqamat ɗin ahlul Qur'an shine suna da wani matsayi a gun Allah subhanahu wataala. Samun matsayi a gun Allah subhanahu wataala wani abu ne wanda yake mai girman daraja, wanda duk wani ruhi na duk wani mumini yana tagabbudin samun matsayi a gun Allah subhanahu wataala. To daga a girmama wanda Allah ya ma ahlul Qur'ani shine su suna da wani matsayi a gun Allah subhanahu wataala. Sai ke cewa wa an Abdullah bin Abbasin an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, daga Abdullahi dan Abbas daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi qala yace asharafu ummati hamlatul Qur'an, mafi ɗaukaka al'ummata su ne waɗanda suke maɗauka alƙur'ani, wa ashabil layl, da masu sallan dare. A cikin al'umma mafi ɗaukaka a cikinsu su ne waɗanda suke maɗauka alƙur'ani, in ji Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi, da kuma masu sallan dare. Wannan yana sa bawa ya zama yana da ɗaukaka da Allah subhanahu wataala tanada mai duniyansa da lahiransa, kasantuwan me ya zama yana ɗauke da alƙur'ani, ma'ana littafin Allah, sannan kuma yana daga cikin waɗanda ke sallah da daddare. Akwai ayoyi da riwayoyi da yawan gaske waɗanda suka Allah subhanahu wata'ala ya ba ma waɗanda ke tsayuwan dare. Allah ya ba mu juriya a kanta. Wa an Abi Sa'id al-Khudri, an yi riwaya daga Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce hamalatul Qur'an urafa'u ahlul janna, waɗanda suke ɗauke da alƙur'ani mahaddatansa su ne arifan 'yan aljanna. A aljanna wanda zama urafa masana a cikin aljanna su ne waɗanda suke hamalatul Qur'an. Wannan ma garaɓasa da fadala da karramawa da sharrafawa wadda Allah subhanahu wata'ala yi ma waɗanda suka ɗauke da alƙur'ani. Daga Imamu Hassan al-Askari alaihi salam fi tafsirihi, a cikin tafsirinsa, an aba'ihi, daga iyayensa, anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, annabi rama sallallahu alaihi wa alihi yake cewa hamalatul Qur'an al-mahsusuna bi rahmatillah, waɗanda suke maɗauka alƙur'ani su ne abin keɓancewa da rahamar Allah. Almulabbisuna nurallah, almulabbisuna nurallah, waɗanda suke abin saka ma hasken Allah, za a musu, za a rufa da su da haske na Allah subhanahu wata'ala. Almuallimuna kalam Allah, su ne waɗanda za a almuallimuna kalam Allah, waɗanda za a sanar da su magana Allah. Almuqarribuna inda Allah, kuma su ne abin kusatarwa ko makusata a gun Allah subhanahu wata'ala. Wa ila faqadu wa illahum faqat wa ila Allahi wa man adahum, man walahum faqad wala Allah. Man walahum, duk wanda ya jibince su, faqad wala Allah, wannan mutum ya jibinci Allah subhanahu wata'ala. Wa man adahum, duk wanda ya ƙi hamlatul Qur'an, faqad ada Allah, wannan ya ƙi Allah. Yadfa'u Allahu an mustami'il Qur'an Allah yana tunkuɗewa daga wanda ke sauraren Alƙur'ani balawa duniya, musibun duniya. Idan bawa yana saurare Alƙur'ani, Allah yana tunkuɗe mai musibun duniya. Wa an ƙarihi, haka Allah yana tunkuɗe musiba daga makarancin Alƙur'ani. Bal wal akhira, musiba na lahira. Ma'ana wanda ke sauraren Alƙur'ani, Allah yana tunkuɗe mai musibu. Haka mai karanta Alƙur'ani, Allah yana tunkuɗe mai musibu na ranar ƙiyama. Sai ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, na ina rantsuwa da wanda rayuwar Muhammad yake a hannunsa, la sami'u ayatin min kitabillah, wallahi mai sauraren aya ɗaya daga littafin Allah, wa huwa mu'taqidun, sanda yake sauraren wannan ayan na Allah yana mai itiqadi, har inda yake cewa a azama ajaran, wannan mutum ya fi girman lada min sabir, daga dutsen sabir, zahaban, dutsen ma ya zama dutsen sabir na zinari. To wanda yake karanta Alƙur'ani yana mai itikadi, to wannan yana da wani lada wadda ta fi dutsen sabira na zinari. Ya zama ya tasaddaqu bihi, ya zama wannan dutsen na sabir kuma duka sadaka yake yi da shi. Ma'ana ya zama wannan dutse dutse ne babba, dutsen sabir ma'ruf a Hijaz, ana buga misali da shi a wajen girma. To mutum ya ciyan da shi, ya sadaka da irin kwatankwacin dutsen sabira da me na zinari, to shi agara basan da Allah ke ba mai karatun Alƙur'ani. Wali ƙari aya wala ƙari ayatin min kitabillah, wallahi mai karanta aya ɗaya daga littafin Allah, mu'taqidan, yana mai itikadi da littafi ne saukakke daga Allah, Allah zai bai sakamakon lada afadalu mimma duna al'arsh ila asfali takhum, ya fi fadalagun Allah tun daga abin da yake daga al'arshi har zuwa ƙarƙashin takhumul ard. Fadalan da Allah zai ba wannan mutum ta kai daga ƙarƙashin al'arshi har zuwa ƙarƙashin tuhumul ard. Wannan riwaya wadda ta zo daga Imam Hassan al-Askari a cikin tafsirin da aka dangana ga Imam Hassan al-Askari salamullahi alaihi, tana nuna girma na fada'il da Allah ya tanada ga wanda yake karanta Alƙur'ani. Wa an Fudail bin Yasar, daga Fudail ɗan Yasar, an Abi Abdullah alaihi salam, daga Abi Abdullah alaihi salam qala: al-hafiz lil Qur'an al-amilu bihi ma'a safaratil kiramil barara. Yace wanda yake hadda Alqur'ani da wanda yake ɗaukan Alƙur'ani yana tare da safaratul kiramil barara, a jekadodi masu mutunci, ‘ya'ya na gari. Wata tawaga ce ta musamman ta karanci ta girma ta mutanen Allah subhanahu wata'ala. To wanda yake haddan Ƙur'ani da wanda yake aiki da Alƙur'ani yana ta da wannan jekadodin masu mutunci, ‘ya'ya na gari. Allah ya saka mu daga cikin waɗanda suke huffaz ɗinsa da hamala ɗin Alƙur'ani, domin samun irin wannan garaɓasa wadda Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi yake nusan da mu akan ribantuwa da ita. Wal Fudail bin Yasar aidan, ya ce kuma Fudail bin Yasar kuma ya sake ruwaya an Abi Abdullah alaihi salam, daga Abi Abdullah alaihi salam qala, ya ce sami'tuhu yaqul, Fudail ya ce na ji baban Abdullah yana cewa innal ladzi yu'aliju alquran, lalle wannan wanda yake fama da Alqur'ani, wa yahfazuhu bi mashaqqatin, kuma ya haddata Alqur'ani da wahala, minhu, daga gunsa, Yana shan wahala wajen karatunsa. Wa qillatul hifz, yana da kaɗanci wajen hadda. Lahu ajrani, yana da lada biyu. Dan me? Saboda yana wahala shi wajen, yana kallafawa kansa wajen fahimtan ko ya iya karantawa din, amma kuma abin yana faskara. Wala Allah yana samun su'uba wajen haɗa haruffan don ya karanta su. Haka in ma ya haɗa ya karanta, yana samun su'uba a wajen hardace abin da ya karanta. To wayannan wahalhalun da yake yi kuma hakan bai sa ya fasa ba, to yana da lada ƙwara biyu. Wannan duk garaɓasa ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya tanada ga wanda yake karanta Alƙur'ani. Sayyidul Maraji a'lallahu maqamahu ya sake ƙulla babe har yau da yake ba mu garaɓasa ta karatu Alƙur'ani. Ya ce ashab wa qira'atul Qur'an, matashi ko saurayi a cikin karatun Alƙur'ani. Me Allah ya tanada wa saurayi matashi wanda yake karanta Alƙur'ani, wanda ya ba da lokacinsa ga karatun Alƙur'ani? An Minhalil Qassab, an yi riwaya daga Minhalil Qassab an Abi Abdullah alaihi salam, daga baban Abdullah, amincin Allah a kansa, ƙala man qara alquran wa huwa shabun, ya ce duk wanda ya karanta Alqur'ani halin da yake matashi saurayi, mu'minun, yana mumini, ikhtalata alquran bilahmihi wa dammihi, to Qur'ani zai garwayo da namansa da jininsa, waja'alahu Allahu ma'a safaratil kiramil barara. Irin wannan saurayin Allah zai saka shi tare da jekadodi masu mutunci, ‘ya'ya na gari. Wa kana alqur'ana hajizan anhu yawm alqiyama, kuma wannan matashin Qur'ani zai zamo mai garkuwa, zai zamo mai kariya a ranar kiyama. Yaqul, sai Alqur'ani ya ce, ya Rab, inna kulla amilin qad asaba ajra amalahu, lalle duk wani mai aiki da yi aiki duniya ya samu sakamakon aikinsa, ghairu amili, banda ma'aikaci na ni ba a bashi ba. Fa ballaga bihi akram ata'ik, ya Allah, ka iyar ma wanda ya yi aiki a kaina mafi mutuncin kyautanka. Qala, ya ce fa yaksuhu Allahu al-aziz al-jabbar khullataini, sai Allah ya ruwayar da wannan saurayi da wasu ƙawa ƙwara biyu, min khulalil janna, daga ƙawa na aljanna. Wa yudau ala rasihi tajul karama, ala rasihi tajul karama, sai a ɗora a saman kansa, a ɗora masa tajul karama. Summa yuqalu lahu, sai a ce ma wannan saurayi, sai a ce ma Alqur'ani, hal ardainaka fihi, kaga yadda muka wa wannan saurayin da ya karance ka a duniya, mun yardar da kai ga yadda muka masa, hakan yayi? Fa yaqulu alquran, sai Alqur'ani ya ce, ya Rabb, qad kuntu arghabu lahu fi ma afdalu min hadha, na kasance ina mai kwaɗayin abin da yafi wannan. Ƙala, ya ce fa yu'tal amna bi yaminihi, sai a ba wannan saurayi aminci daga duk wani abin tsoro a hannunsa na dama. Wal khulda bi yasarihi, a ɗauko dawwama a ni'iman Allah a ɗora mai a hannunsa na hagu. Summa yudkhilul janna, sannan a shigan da shi aljanna, a shigan da shi, fa yuqalu lahu, sai a ce masa shi wannan saurayi, ikra ayatan fas'ad darajatan, karanta aya ka ƙara daraja akan aljanna. Izan a aljanna duk sanda makarancin Ƙur'ani ya karanta wani abu zai ƙara sama ne. Kenan wanda ya fi kowa sauran bene aljanna wanda ya fi karanta Alƙur'ani a duniya. Suma yuqalu lahu, sai Allah ya ce wa Alƙur'ani, hal balagana bihi wa ardainaka, Shin mun iyar mai da abin da ya yardar da kai? Fa yaqulu na'am. Sai Alqur'ani ya ce wa Allah subhanahu wataala eh. Qal, sai yake cewa, ma'ana Imam yake cewa, man qara'ahu kasiran, duk wanda ya karanci Alqur'ani da yawa, wata akhadahu bi mashaqqatin, ya saba da shi da wahala, min shiddati hibzihi, saboda tsananin haddasa yana samun wahala, a'tahu Allahu azza wa jalla ajra hadha marratayn. Akan wannan wahala da ya ɗauka, to Allah zai bashi lada ninki biyu. Allah zai bashi lada marra kwara biyu. Ga ladan ya karanta Alqur'ani, ga kuma ladan cewa mai yayi hadda shi ne da wahala. An Abban bin Taghlib an Abi Abdullah alaihi salam, daga Abban bin Taghlib daga baban Abdullah alaihi salam, qala fi hadisin, ya faɗa a wani hadisi, qala Rasulullah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ta'allimul qur'ana, ku koyi alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyama sahibahu fi surati shabun jamilun. Domin qur'ani a ran kiyama zai zo ma ma'abucinsa da sura ta saurayi mai kyau, shahibul laun, wanda launinsa ya canza. Fa yaqulu lahu, sai ya ce masa, ana alqur'ani allazi kunta asaharta laylaka, ni ne alqur'ani wanda yasa karrashi bacci da daddare, wa azamata hawajiraka, wanda yasa maƙogaronka yayi kishirwa, wa ajfafta riqaka, wannan da ya busar da yawunka, wa asabalta dam'ataka, ni ne qur'ani wanda yasa hawayenka suka zuba, har inda zai ce fa bashir, ina ma albishiri. Fa yu'ta bi tajin, sai a zo da wani kambi, fa yudaw ala rasi, sai a dora a bisa kan wannan makarancin alqur'ani. Wa yu'dal amana bi yaminihi, Allah ya ba wannan mutum aminci daga duk abin tsoro a hannunsa na dama. Wal khulda, Allah ya bashi dawwama a hannunsa na hagu, a dawwama aljanna a hannun hagu. Wa yukusa, a rufa yanda shekhulataini, kawa kwara biyu, summa yuqalu lahu, sai a ce masa, ikra warqa, karanta ka daga. Fa kullama qara ayatan, dusan da ya karanta aya ɗaya, sa'ada darajatan, sai ya ƙara hawa daraja ɗaya. Wa yukusa abawahu, kuma a rufa yanda iyayensa, kullataini, kawa kwara biyu, in kana mu'minaini, in sun zamo mu'mine su biyu. Summa yuqalu lahuma, sai a ce musu, haza lima allamtumahu alquran, wannan abin da Allah ya baku saboda kun koyar da ɗanku alqur'ani ne. Sayyidul Maraji sai Sarki Shirazi ala lahu maqamahu, a shimfiɗa ɗin wannan risala amaliya, ya sake zuwa da riwaya na Asbag bin Nabatat. Qala, yake ce, ya ce, qala Amirul Mu'minina alaihi salam, Amirul Mu'minina alaihi salam, Imamu Ali alaihi salam ya ce, inna Allaha la yuhimmu bi azabi ahli al-ard jami'an. Yace lalle Allah yakan himantu da azabtar da mutanen ƙasa jami'an baki ɗai, hatta la yuhashi, har sai ya zan yadda za a musu ba za a toge kowa ba. Shine ma'ana hatta la yuhashi, har sai ya zan wannan azaban ba za a toge wani ba, minhum, daga mutanen ƙasa, ahadan, wani ɗaya ba za a toge ba. Iza amilu bil ma'asi, idan suka aikata wani sabo, washtarahu sayyi'at, suka yi tsoro suka aikata wa'yansu muyagun ayyuka. Amma fa'iza nazara ila shaibin naƙili a ƙadamihim ila salawat, amma idan Allah ya kalli hurhurar da ke cirata, ma'ana masu hurhura waɗanda ke ɗagwawa cinanuwansu zuwa sallah, walwildan, idan Allah ya kalli yara ya ta'allamuna alqur'ani, masu koyon qur'ani, rahamahum, sai Allah ya jinƙai mutanen duniya ya fasa da kan da su. A nan yana nuna muna yadda makaranta alƙur'ani suke zama wasila na Allah baya yi ma al'umma a wagga al'umma Azaba. A lokacin da suka aikata wani aiki na saɓon Allah, suka aikata wani ma'asi na Allah subhanahu wata'ala, suka aikata wani munanan ayyuka, idan Allah zai ya himmatu ga halakar da duniya ba tare da an toge wani ba, sai Allah ya yi dubi zuwa ga masu hurhuran da ke ɗaukan cinanuwansu zuwa wurin sallah, zuwa masallaci. Allah ya dubi yaran da suke karatun Alƙur'ani, sai Allah ya jinƙaici mutanen duniya gaba ɗaya, ya juyar da azaba, ya jinkirtar da wannan azaba daga barinsu. Daga nan Sayyidul Maraji alallahu maqamahu ya ƙulla wani unwani. Wannan unwani yana da taken Hamlatul Qur'an wal Muwasafatihi, waɗanda an maɗauka Alƙur'ani da kuma siffofin waɗanda an maɗauka Ƙur'ani. Ma'ana ba mujarradin hadda shine yake sa ka zamo daga cikin maɗauka Alƙur'ani da duk aka yi ta magana ba a baya. A'a, me siffofi nasu waɗanda in kana da wannan siffa to kana daga cikin hamlatul Qur'an inda ake magana da su a sauran riwayoyi waɗanda suka gabace mu. Sai ce an Amru bin Jami' an Abi Abdullah qala, daga Amru dan Jami'i daga Abi Abdullah alaihi salam yace manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ina haqqun nasi bi takhashshu'u fi sirri wal alaniya. Lalle mafi cancantar mutane, wanda a duk mutane shi fi cancanta ya ji tsoron Allah fi sirri a ɓoye, wal alaniya da bayyane, alhamilul Qur'an, lalle mai wanda a ɗauki da Alqur'ani. Wa ina haqqun nas fi sirri wal alaniya bi sala, lalle wanda bi cancantar mutane a ɓoye da bayyane bi salati da yin sallah, wa sawmi da azumi, la hamil Qur'an, lalle wanda yake madauki Alqur'ani ne. Summa nada bi a'la sautu, sannan ya kira, manzala ya kira da madaukakin sautinsa, yace ya hamil alqur'an, ya kai wanda yake ɗauke da Alqur'ani, tawada bihi, ka tawada bihi, ka kaskantar da kanka, ka yi tawadi'u ga Alqur'ani, yarfa'uka Allahu, Allah ya ɗaga ka. Wala tu'azziz bihi, kada ka nima Alqur'ani jabberanci ga gwada mai ɗagawa da girman kai, fa yazilluka Allahu, Allah ya kaskantar da kai. Ya hamil alqur'an, Annabi rahama ce ya kai mai ɗaukin Alqur'ani, tazayyin bihi lillah, ka yi ƙawa da Alqur'ani dan Allah, yuzayyinuka Allahu bihi, Allah ya yi maka ƙawa da Alƙur'ani. Wala tuzayyin linnas, kada ka yi ƙawa da Alƙur'ani dan mutane, fa yashinuka Allahu bihi, Allah ya muna naka da Alƙur'ani. Man khatama alqur'an, duk wanda ya cika ya karanta Alƙur'ani, faka annama udrijatin nubuwa baina jambaihi, kama an nade annabta ne a tsakanin sasanninsa, lakinnahu la yuha ilaihi faqat, ba a mai wahayi ne. Waman jama'a alquran, wanda ya tara Alqur'ani, fa nauluhu, an naulu kamar jinga, ana nan jingar da Allah ya tanada ga wanda ya haddace Alqur'ani ko ya tara Alqur'ani, la yajhalu ma man yajhalu alaihi, shine ba za ka yi jahilci ba tare da ga wanda ya yi jahilci a kanka. Wala ya gadibu fi man ya gadibu alai, ba zai yi fushi ba cikin sha'anin wani suka yi fushi a kansa. Wala yajidu fi man yajid walakinahu ya'fu wa yasfa, ba zai yi fushi ba ga wani suke fushi garai da shiya, sai dai yana yin afuwa, yana yahewa, wa yaghfir, yana yin gafara, wa yahlim, yana haƙuri, Li ta'zim alquran, dan girma alqur'ani abunsa. Wa man utiya alquran, duk wanda aka ba alqur'ani, fa zanna ahadan minan nasi, yazzaci akwai wani mutum daga mutane, uti afdal ma uti, an bashi abin da yafi wanda an ka bashi shi na alqur'ani nan, faqad azzama ma haqqara Allah. To lalle wannan mutum ko ya girmama abin da Allah ya walakanta. Wa haqqara ma azzama Allah, wannan mutum ya walakanta abin da Allah girmama. A baka Qur'ani ka kalli cewa an ba wani abin da ba a baka ba, to wannan hakan da kai ya nuna ka kaskanta abin da Allah ya girmama, ka girmama abin da Allah ya kaskanta. Allah ya kare mu. Wannan siffa ce ta hamil Qur'ani, wanda yake hamil Qur'ani da ake magana ya kamata ya siffantu da wa'annan muwasafatu din wa'in Sayyidul Maraji ya zo a wannan riwaya da Sayyidul Maraji ya kawo. To tana bayani ne akan wa siffofin wanda ake kira hamilul Qur'an, wa'inda muka zo da riwayoyi a baya. An ji daga Abi Jafar alayhi salam yake cewa qurra'ul Qur'ani salasatun, makaranta alqur'ani kwara uku ne. Rajulun qara alqur'ani fattakhazahu bida'a, akwai mutumin da ya karanta alqur'ani ya riƙe shi kaya, sana'a, jari. Wasadarra bihil muluka, ya juyo sarakuna da alqur'ani. Wastatala bihi ala nas, ya dinga ɗagawa, nuna, ya dinga ɗagawa akan mutane, yana cirata akan su, yana gwada, yana mamaya akan mutane da dan wannan alqur'anin da yake da shi. Wa rajulun qara alqur'an, da mutum wanda ya karanta alqur'ani nabi kenan, fa hafiza hurufahu, ya haddace harufan alqur'ani, wada ya hududahu, ya walakanta iyakoki ko haddodin alqur'ani. Ma'ana ya iya karanta alqur'ani, ya haddace ma, ya san duk ka'idoji na tilawa, amma kuma bai ɗabbaka dokokin alqur'ani ne. Wa aqamahu iqamatul qadah, kawai ya aje alqur'ani ko ya tsayar da shi matsayin tukunya. Fala kasura Allahu haula, manzala sallallahu alaihi wasallam yake cewa, Imam Jafar yake cewa kada Allah ya yawaita irin waɗannan mutane min hamlatul Qur'an, daga madauka alqur'ani. Wa rajulun qara alqur'an, na uku shine namijin da ko mutum wanda ya karanta alqur'ani, fa wada'a dawa alqur'ani ala da'i qalbihi, ya ɗauko maganin qur'ani, domin qur'ani wa magani ne, sai ya ɗauko wannan magani na alqur'ani ya ɗora akan cutan zuciyansa. Fa ashara bihi lailahu, ya zama cewa yana rashin bacci da daddare da alqur'ani. Wa azama bihi naharahu, saboda alqur'ani ya zamo yana yin kishi a cikin ininsa. Wa qama bihi fi masajidihi, ya tsayu da alqur'ani a wuraren sujudansa, masallatansa. Wata jafa bihi an firashihi, dan alqur'anin nan ya dinga nisanta daga shimfiɗarsa. Fa bi ula'ika, to da irin wa'annan ne, fa bi ula'ika, da irin wa'annan ne ya dafa'ullahu bala, Allah yake tunkuɗewar bala'i. Wa bi ula'ika yudilullahu min a'ada, da irin wa'annan ne Allah yake sakayya, yake sakayya daga maƙiya, da su Allah yake gusar da maƙiyansa. Wa bi ula'ika yanzilullahu al-gaisa, da irin su ne Allah yake saukan da ruwa minas sama'i, daga sama. Fa wallahi, na rance da Allah, la ha'ula'il qurra'il qur'an a'azzu min kibritul ahmar. Yace na rantse da Allah, irin waɗannan makaranta alqur'ani sun yi wahala daga kibritul ahmar. Kibritul ahmar, duk wani abu mai wahala Larabawa na kiransa kibritul ahmar. Ma'ana irin waɗannan makarantan ƙur'ani masu irin waɗannan sifofi da lafazin wannan riwaya ta ambata sun fi wahala, in ji Imam, ya ce na rantse da Allah sun fi wahala daga kibiritul ahmar. Izan in ana magana hamil qur'ani, wayannan su ne muwasafat, sifofin wanda za a kira a ce wannan ai yana daga cikin me madauka alqur'ani. Wa an Husayn bin Yazid An Sadiq alaihi salam, an jiyo daga Husaini dan Yazid, an Sadiq an aba'ihi, daga Sadiq daga iyayensa, an Nabi sallallahu alaihi fi hadisil manahi, a cikin hadisil manahi, hadisi na ababuwan hani, yace man qara'a min alquran, duk wanda ya karanta wani abu na alqur'ani, summa sharaba alaihi haraman, sannan kuma ya sha wani haram akan alqur'ani ko garwa wani haramu akan alqur'ani, aw asara alaihi hubbad duniya, ko kuma ya zaɓi son duniya akan alqur'ani, wa zinatu, da ƙawar duniya, istaujaba alaihi sakhat Allah, wannan makarancin fushin Allah ya wajaba a kansa, illa an ya tuba, sai in ya tuba. Ala, ku saurara, wa innahu in mata ala ghairi tauba, idan irin wannan makarancin Qur'anin ya mutu bai tuba ba, hajjahu yawmal qiyama, Qur'ani zai hujjance shi ranar qiyama, fala yuzayalahu, Qur'ani ba zai rabu da shi ba, illa madahudan, sai ya ga cewa bai da wata hujja, ya gama da shi, za a je da shi wuta. Amma a nan madahudan ya zo a rubuce, amma khata ne, ba za'un ba ce, a dadun ce. Ƙur'ani ba zai rabu da shi ba illa madahudan, ba madahudan ba, khata'u ne ga asalin riwaya ɗin, madahudan ne ba madahudan ba, mu kiyaye da kyau. Idan kuma duka ɗaba'in da na farkon da na biyun duk haka suka zo, amma a asali ba za'un ba ce, dadun ce. To ƙur'ani ba zai rabu da shi ba a gaban Allah, yana fujjance shi, yana fujjance shi, har sai ya bar shi abin nisantarwa daga rahama Allah, bai da wani dalili, bai da wani dalili. Wannan ya sake cewa Qur'ani hujja ne gare ka ko hujja akan ka? Ko ma dai zan hujja gare ka a gaban Allah ka tsira ka shiga aljanna, ko ya zama hujja akan ka a gaban Allah ka shiga wuta, Allah ya kare mu. Daga Isma'il bin Abi Ziyad an Sadiq alaihi salam an aba'i an Sadiq an aba'ihi alaihi salam. An ji daga Ismail ɗan Abi Ziyad, daga Sadiq, daga iyayensa, amincin Allah a kansu, ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya ce, sinfani min ummati iza salaha salahat ummati. Ya ce sinfi na al'ummata in suka gyaru to al'umma na ta gyaru. A idan wayannan sinfi na jama'a ƙwara bi a wagga al'umma in sun ka gyaru, salahat ummati, al'ummata ta gyaru. Wa iza fasada, in sun ka ɓace, fasadat ummati, al'ummata ma ta ɓace. Al'umara'u wal qurra'u su ne shugabanni da makaranta. Asalin dagulewan duniya gaba ɗaya yana zuwa daga wa'annan ɗabaƙa ɗin al'umma ƙwara biyu ne, da shugabanni da makaranta. Idan suka tsayu akan dokokin Allah, komai zai tafi daidai. Idan ƙura suka lalace, hukuma ta lalace, ita ma dole al'umma ta lalace, don jagororin al'umma wa'annan ƙwara biyu ɗin su ne jagororin al'umma, shugabanni da ƙura. Da haka Annabi Rahama sallallahu alaihi yake cewa sun bi daga al'umma na in sun gyaru al'umma na ta gyaru, in sun ka ɓace al'umma ta sun ɓace. Su ne al'umara'u wal qurra'u, shugabanni da makaranta. Daga Sukuni, daga Abi Abdullahi alayhi salam, an abihi an abaihi alaihi salam, qala man qara alqur'ani ya'kulu bihi an-nasa. Yace Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi yace du'a a afwan an Sukuni an Abi Abdullah an abihi an abaihi alaihi salam, daga Sukuni daga Abi Abdullah daga iyayensa, amincin Allah kan suke cewa man qara alquran, duk wanda ya karanta alqur'ani, ya akulu bihin nasa, yana cin abinci da mutane da alqur'ani, ya ɗauki alqur'ani wasilan da yake samu abinci da shi kawai, ja'a yawmul qiyama wajahu azmun, zai zo ran kiyama fuskan shi gaba ɗaya kashi ce, lallahama fihi, ƙwarangwal zai zo gaba ɗaya, naman fuskansa zai zube, wal iyazu billah, duk naman fuskan irin wannan zai zube.
Zai zama wa kawai a fuskansa ƙasusuwa ne. Dan me? Laifinsa ya karanci littafin Allah, ya ɗauki wani littafin Allah ko ya maida shi abin da yake cin abinci kawai ga mutane. Bai damu ya yi bauta ma Allah da shi ba, bai damu ya yi ma wani wa'azi da Alƙur'ani ba. Shi wa'azi bai zan Qur'ani bai zan haske da shari'a gare sa ba. Shi ya ɗauke gardadin cimma bukatunsa da hadafinsa na rayuwar duniya. To ran kiyama irin wannan mutum Allah zai tayin da shi a fuskansa, hukuban da Allah zai masa, jaza din irin wannan aiki, zai tashi ran kiyama babu nama a fuskansa. Ina ji kama a nan za mu dakata, za mu tashi al'alim bil qur'ani gairu amilun bihi insha Allah. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, inna qawli tazkira, faman sha'a tazala rabbihi sabila. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Ila liqa'il jadid ya ahbab rasulillah. Sai mun sake haɗewa da ku a zama na shidda na wannan risala amaliya insha Allah. Fi amanillah.